Bismillahirrahmanirrahim. Afreen kashi na 11. Ba za ka faɗa ba kenan? Ya kawar da kai gefe kamar ba zai amsa ba, sai da ya sake daka masa wata tsawar. Sannan ya juyo, wannan karon ɓacin ransa ya ninku, ya ce cikin ɗaga murya, "Ka daina yi min tsawa Farid, wallahi duk zafin zuciyarka na fi ka. Kawai ina control ɗin kaina ne, amma idan ka ci gaba da min abin da ka ga dama, I will show you my true colour. Now, get out. That is all, but remember, you can hide the truth about that eatery Mus'ab, but kar ka ƙara mun magana akan Miss Fauza. Ni ɗin ba irin mazan nan ne da ke bin mata ba ne anyhow, da kawai don ta ce tana son ƴata sai na dinga buɗe mata haƙorana. Ni ɗin mai tsada ne, ba kuma kowacce mace nake kallo a matsayin mace ba." Sai ya juya ya fice fu kamar mai shirin tashi sama, har da buga ƙofa da ƙarfi, ji kake garam. Shekara ta 2018. Tsuntsuwa village kwanci tashi asarar mai rai, karin maganar Malam Bahaushe. Wasa-wasa sai ga soyayyar Ammar da Fauziya ta doshi shekara guda a tsaye ƙyam. Duk kuwa da babu yanda 'yan uwa da abokan arziki ba su yi don su ga sun dusashe wannan soyayya ba, sai dai abu ya ci tura. Ba su da hujja kam, duk da a zuciyarsu ba su nutsu da shi ba, sai dai rashin hujja a zahiri ya sa suka haƙura dole. Yaya Hashimu da Sholi sun fi kowa ƙyamatar Ammar. Sholi ma dai kam sai da ta kai zuciya nesa, dan ƙarara Fauziya ta faɗa mata tana mata baƙin ciki ne ta samu mijin kecewa raini, ita bata samu ba. Sosai Ammar yake ji da ita, yana mata gata, kusan ko da yaushe ƙafarsa na a ƙauyen, sai dai idan yayi tafiya harkokin aikinsa, kuma duk sanda zai zo haka zai zo mata da niƙe-niƙen tsaraba kaya guda. Fantamawarta kawai take da arzikin Ammar, kai ka ce na Ubale ne, har ta kai ɗan aike gare ta na musamman mai kawo mata duk abin da ta ce tana so. Shi ya sa ma tuwo da kokon gidan nasu da ta jima da rainawa, ta yaye kanta daga gare su, sam babu ruwanta da su. Idan ka ga ta ci abincin gidan to ta yi ra'ayi ne, amma yanzu za ta kira a kawo mata duk abin da take so ta ci kuma har ta ture. Kayan kwalliya kuwa wasu ba sa ƙarewa za a lodo mata wasu. Shi yasa nan da nan ta sauya, kyawunta da dirinta suka soma fitowa saboda yadda suke samun kulawa yadda ya kamata, don ma dai abin bai haɗu da iyawa ba. Kai ko matan birni ba kowacce ke samun gatan da take samu ba da kula. Ai fa nan da nan ta fara hura hanci tana ɗaga kai, ƙawayenta ma duk ta yadda su, sai waɗanda ke bin ta sau da ƙafa don su samu su lasa ma bakin su. Waya kuwa kar ka so ka ga wacce take riƙewa, tamfatsetsiya, ga kati kusan ko da yaushe a cike da layi. Ba ta da wanda take kira sai Yaya Hafsatu. Ita kuma da ta soma gaya mata gaskiya kan rayuwar da take za ta kashe wayarta. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gangarawa, gari kowa ya ɗauki zancen, aka dinga kacancana shi, abinka da ƙauye dama ƙiris ake jira. Da abin ya ishi Baba, wata rana sai ya kira Ammar ɗin ya ba sa damar turo iyayensa a yi maganar aure ko kowa ya huta haka nan. Kafin ya ba sa damar turowa sai da ya roƙe sa da idan ya san ba da gaske yake son Fauziya ba, ya yi haƙuri ya kama gabansa, kar ya lalata mata rayuwa, amma sai ya duƙar da kai ya ce, "Baba, ni ba da wasa na zo ma Fauziya ba, da a ce da wasa na zo da ba zan taɓa tsayawa ɓata lokacina tsawon shekara ɗaya ba." Baba ya jinjina kai sannan ya sallame sa. Ko da suka keɓe da Fauziya, murna ya dinga yi har da tsalle kamar ya ɗauke ta ya goya ta. Ita kuwa tana tsaye bakin nan ya ƙi rufuwa. "Beauty, yanzu dai na kusa na mallake ki baki ɗaya, ki dawo ƙarƙashin ikona sai yanda kika yi da ni." Can ya sake cewa, "Wallahi Beauty bana jin yau zan iya barci idan na tuna wannan alkhairin da ke shirin faruwa da ni." Ya ce, "Ke ni fa idan na same ki Beauty, burina na gidan duniyar nan ya gama cika, sai dai fatan Allah ya sa ki zama matata har a gidan aljanna." Ita dai tana tsaye, idan kuma banda wage baki tana fara'a babu abin da take. Bayan gama sambatunsa ya tafi, juyawar da za ta yi domin shiga gida ta ci karo da Ustaz Ahmad tsaye. Ya zuba mata ido yana kallon ta cikin wani irin yanayi mai wahalar fasalta. Duk tsaurin idonta a yau sai ta tsinci kanta da kunya da tausayinsa, musamman da ta ga yadda ya zuge ya yi wata rama, idanuwansa duk sun zurma ciki. Ganin kallon ya ƙi ƙarewa gashi kuma ya kasa cewa komai ya sa ta sunkuyar da kanta ƙasa ta raɓa gefensa za ta wuce. "Fauziya," ya kira sunanta cikin muryar da ke bayyanar da halin da zuciya ke ciki. Bata yi niyyar tsayawa ba, amma bata san maganaɗisin da ta kafa ƙafafuwanta ba a wurin suka sake haɗa ido a karo na biyu. "Fauziya, me yasa ba kya so na?" Ya tambaya da muryar da ke nuni da karaya da samun cikar buri.
Saboda baka da kuɗi, baka da halin ɗaukar ɗawainiya ta baki ɗaya, ba za ka iya kuma bani farin cikin da nake so ba. A tunaninta a zuci ta yi wannan maganar, bata san ta fito fili ba sai da ta ji ya ce, shine kawai dalilin ki Fauziya? Ta yi ƙasa da kai kawai ba tare da ta ba sa amsa ba. Yanzu kenan laifina kike gani dan na zo a talaka? Fauziya, ni fa ba haka na so ba. Sai dai babu yanda na iya da abin da Allah ya hukunta mani. Dan Allah ki yi haƙuri ki zo mu zauna. Na yi miki alƙawarin duk wani farin ciki sai na kawo miki shi har gida. Ki har arzikin ma idan muna da rabo sai ki ga mun yi a gaba. A karo na farko a duk tsawon lokacin da yake bibiyarta, ta dube sa cikin tausasa murya ta ce, ka yi haƙuri Ahmad. Ai sai ya rantsa ido gam yana jin haruffan ka yi haƙuri Ahmad na daɗa maimaita kansa a cikin kunnensa. Sai dai kuma ya ji daɗi matuƙa na yadda ta yi masa magana, dan abu ne da bai taɓa faruwa tsakaninsu ba. Lokacin da ya buɗe ido ya yi tunanin zai samu ta yi tafiyarta, amma ga mamakinsa sai ya ganta tsaye har lokacin a wurin. In yi haƙuri da aurenki Fauziya, ko in yi haƙuri da neman soyayyarki? Ta kaɗa masa kai dan bakinta ba zai iya furta komai ba. Sai da ya haɗiye wani yawu mai tauri da tun ɗazu ya yi masa tsaye a maƙoshi sannan ya ce, shikenan Fauziya, zan yi tunda haka kike so, amma fa ina so ki ajiye a ranki ina son ki a yau, a gobe da anjima. Bana tunanin kuma akwai wata ranar da za ta zo na daina maki wannan soyayyar da ke, ko da mutuwa na yi to tabbas zan mutu ne da soyayyarki. Har yanzu dai bata iya furta komai ba, haka kurum yau ɗin take jin rai da zuciyarta cike da tsananin tausayinsa. A ɓangaren sa kuwa yau rana ce ta musamman a gare sa, tunda har ta tsaya ta saurare sa. Ya ci gaba, ina maki fatan alkhairi a rayuwar aurenki, ina kuma roƙon Ubangiji da ya dawwamar da wannan farin cikin da kike ciki har ƙarshen rayuwarki. A wannan karon ta so ta amsa masa da amin, sai dai kuma yana zuwa ƙarshe a nan ta ji ya ce, ki shiga ciki, sai an jima, ya kuma juya ya tafi. Bata iya cire koda ƙafarta ba sai da ta daina hangen sa. Ta ja ƙafafuwanta za ta shiga ciki kenan kuma ƙarar shigowar kiran Ammar ya riske ta. Take wani kuzari da karsashi ya shige ta, ta yi hanzarin shigewa gidan tana kara wayar a kunne. Tunda ta hau jirgin so ita da Ammar bata sake wani tunawa da wani ustazu ba. Ko bayan sun gama wayar kuwa hidimominta ta ci gaba cike da nishaɗi abinta. Duk kuma idan ta tuna Ammar ya kusan zama nata sai ta ji wani irin nishaɗi na musamman. Bayan kwana 2, ba da wani ɓata lokaci ba Ammar ya turo iyayensa ga Baba tare da kuɗin aure, alewa da goro na saka rana kamar yadda al'adar garin take. Aka saka ranar aure wata 2 masu zuwa, duk da su sati 2 suka so a saka bikin, su baban ne suka ce su sati 2 ya yi musu kaɗan, ba su kammala shirye-shiryensu ba. Sun ce kar su damu, su kawai 'yar suke so, amma suka ce a'a, su yi haƙuri dai zuwa watanni 2n suna so su yi ma 'yarsu hidima kamar kowace ɗiya, idan ya so sai su ƙara mata idan ta je gidansu. Bayan sun tafi, Baba ya miƙa ma Inna kuɗin da alewar ta raba ma 'yan uwa da abokan arziki. Ko da Inna ta kira Yaya Hafsatu ta yi mata batun zuwa raba kayan, sai ta ce ba za ta zo ba, Innar ta raba da kanta. Da hanzari Fauziya ta kira ta, lokacin tana ɗaki kwance, Yaya Haidar na gefe kishingiɗe yana karatun makarantarsa. Bayan sun gaisa sai ta fara da, wai Yaya Hafsatu, Inna ta ce ba za ki zo ba. I Fauziya, ba zan zo ba, zan yi dai addu'a daga nan Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana lokacin lafiya. Kamar tana gabanta ta yi wata irin zabura ta ce, wai Yaya Hafsatu, kar dai ke ma baƙin ciki kike min zan auri mai kuɗi na tafi gidan hutu na huta abuna. Ɗuf wuta ta ɗauke wa Yaya Hafsatu. Ta san dai Inna na ƙorafi sosai akan ƙara rikicewar al'amarin Fauziya, amma bata taɓa tunanin wai za ta iya kallon ta ta ce tana mata baƙin ciki ba haka kai tsaye. Baƙin ciki kuma Fauziya? Ni da wa da wa muke miki baƙin ciki kuma me yasa kika ce hakan? Yo kaf mutanen ƙauyen nan waye ke son Ammar? Maganganu iri-iri babu wanda ba su yi, kuma da ka ji su za ka san hassada ce kawai. Sannan a gidan nan Baba da Yaya Haidar kawai ke son auren nan, amma Yaya Hashimu ko gaisuwa ta ya daina amsawa. Idan ya shigo gidan nan idan ban da harara babu abin da yake aika min. Dan ma Baba ya taka masa birki akan zagina da kullum sai ya auna min kwando-kwando. Inna kuwa ko hirarsa na fara yi mata za ta kwaɓe ni, idan abu ya kawo min ba za ta taɓa kallon sa ba ballantana ta ce. Sulu kam sai da na rufe ido na mata wankin babban bargo kafin ta ƙyale ni da zancen Ammar bai dace da ni ba, Ustaz Ahmad shi ya dace da ni. Wani murmushi Yaya Hafsatu ta bayan ta gama sauraron ta tsaf sannan ta ce, kai dai da wannan fahimta taki Fauziya, ni da duk wanda kika lissafa ba mu miki baƙin ciki, hasali ma soyayyar da muke miki ce ta sa muke son ganar da ke gaskiya.
Wace irin gaskiya kuma Yaya Hafsatu? Gaskiyar cewa Ammar bai dace da ke ba, Ahmad ne ya dace da ke. Ta ce, saboda me kuke tunanin Ahmad ne ya dace da ni? Saboda nagartattun halayensa da kuma irin soyayyar da kowa ya shaida yana yi maki. Ta sake cewa, to ai shi ma Ammar ɗin yana da halayen da kuke hangen Ustaz Ahmad da su, kuma shi ma yana so na. Maganar gaskiya Fauziya, kuɗi ne suka rufe miki ido akan Ammar, kuma mu tsoron mu kar ya fahimci haka ya yi amfani da wannan damar wurin cutar da ke. Inna tana gaya min, kuma ni ma na gani da idona. Fauziya, yanzu kin fi ƙarfin ki ci abincin gidanku, sai dai ki kira saurayi ya kawo maki abincin siti mai daɗi ki ci, wai har mai kawo maki na musamman gare ki. Ɗakin Umma Inna kuwa ya zamo kamar shago, babu abin da bai kawo maki, hatta audugar da kike amfani duk wata wai saurayi yake kawo maki. Yanzu Fauziya, kina ganin mutunci kika janyo wa kanki ko raini? Ai duk sauran unguwar zoma dai ta bari a haihu kafin ta yanke cibi, kya bari ki je gidan nasu kafin ki yi duk abin da kike so. Tana ajiye numfashi ta ɗauka, shi yasa ai na ce baƙin ciki kuke min, saboda kun ga na samu irin mijin da na daɗe ina mafarki, kuke son ku tura ni gidan Ustaz Ahmad da garau-garau da manja ne ƙarshen cimarsu. Hmm. Ta yi murmushi sannan ta ce, shikenan Fauziya, tunda haka tunanin ki ya baki, sai an jima. Ƙit ta kashe wayar daga can. Fauziya, Yaya Haidar ya kira sunanta lokacin da ya ga tana ƙoƙarin sake kiran Yaya Hafsatu. Ki bar ta don Allah, kar ki kira ta. Amma Yaya Haidar, kana jin komai fa. Ya kaɗa mata kai. Na ji komai Fauziya, kuma abin da nake so ki gane shine, kin ga duk yanda kike son rayuwar hutu da jin daɗi. Ya ci gaba ba tare da ya jira amsar ta ba. To wallahi sun fi ki son ganin hakan. Wannan rawar kan da kike akan Ammar shine ba sa so. Sannan dan Allah idan da hali ki dakatar da Ammar da duk wata ɗawainiya da yake da ke har zuwa sanda zaki je gidansa. Ki yi haƙuri da cimar gidanku. Batun Sholi kuma ina so ki je yau ki same ta ku daidaita. Ba ki da ƙawar da ta fi ta, kuma duk wacce za ta so ki a cikin ƙawayenta bayan ta take. Amma Yaya Haidar, dan Allah na ce ai. Ta yi shiru tana auna yiwuwar abubuwan da Yaya Haidar ɗin yake so ta yi. Sai da ta gama sauraron ta tsaf, ta gama karkace kan da lanƙwasa murya kafin ta ce, Fauziya kenan. Kina tunanin zan zauna in ta riƙon rashin mutuncin da kika mani ne? Ni na jima da manta shi, sai dai kawai na yi nisa da ke ne saboda kin buƙaci haka. To ki yi haƙuri, ni ma na faɗi ne saboda raina ya ɓaci shi yasa, amma ai ba zan so ke ɗin ki yi nisa da ni ba. Fauziyar ta sake cewa tana ƙoƙarin riƙo hannunta. Kar ki damu, insha Allah ranki ma ba zai ƙara ɓaci ba. Idan dai har maganar Ustaz Ahmad ne, ba zan sake yi maki ita ba. Sai ta yi dariya tana kai mata dukan wasa ta ce, shi yasa nake yin ki ƙawata, akwai kiyaye ɓacin ran mutum, ba kuma saboda tsoronsa ba ba. Ta ce, ƙwarai, sai dai don son zaman lafiya. Shiru suka yi daga nan, kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Haka suke dama, ba su da wahalar faɗa, babu kuma wahalar saukowa, ba kuma saboda komai ba sai halin Sholin. Sam ba ta biye ma Fauziyar, tunda ta riga ta san halinta shikenan sai take ƙoƙarin ta ci maganin zama da ita. Kuma duk faɗan da za su yi ita ce ke takula, kuma Sholin na zaune za ta zo ta same ta da neman sulhu kamar dai yanzu ɗin. Maganganu ta faɗa mata masu zafi akan kawai ta gaya mata gaskiyar cewa Ammar ba irin mijin da ya dace ta aura ba ne, ta bar Ustaz Ahmad. Sai ta hauta da baƙaƙen maganganu har da kiran tana yi mata baƙin ciki saboda ta samu miji ɗan birni wayayye kuma mai kuɗi, ita kuma tana zaune babu mashinshini. Fauziya ta fara cewa, ya kamata mu soma tsare-tsaren abin da za mu gabatar wajen bikin nan, don dai kin san wannan biki ne da dole zai sha bamban da na sauran. Wani kallo ta mata, kallo mai nuni da kin manta abin da kika faɗa a baya, sai kuma ta taɓa baki tare da kawar da kai ta ce, wannan biki fa naki ne ke kaɗai Fauziya, duk abin da kike so shi zaki tsara, mu kawai 'yan abu yarima ne a sha kiɗa. Shekara ta 2024, No. 15 GRA Kaduna State. Ranar Asabar ce, rana wacce suka saba hutawa da kasancewa tare, babu hayaniyar tashi da wuri, babu zuwa aiki, babu damuwar taro ko lecture, sai yanayi mai cike da soyayya annashuwa a tsakaninsu. Bedroom ɗin yayi shiru, baka jin komai sai sautin fitar numfashinsu da ke fita a hankali kuma cikin nutsuwa da salo na musamman, sai ko ƙamshin turaren room freshener da ya cika ɗakin, wanda ya haɗu da sanyin AC da ƙamshin tsaftataccen duvet da suke lulluɓe da shi. Lulluɓe suke cikin duvet mai ɗumama jikin nasu da wani zafi marar cutarwa saboda yanayin sanyin da garin yayi. Jikinsu a haɗe yake da juna, hakan sai ya ba su damar jin ɗumin juna.
Mr. Farid ne ya fara buɗe idanunsa, idonsa ya fara tafiya a hankali zuwa fuskarta da ke kwance a gabansa tamkar wata budurwar Larabawa. For a long moment ya tsaya kawai yana kallon ta. Fuskarta wasai, leɓɓanta masu laushi ya tsira ma ido yana ayyana laushinsu da yake ji a duk sanda ya tura su cikin bakinsa. Gashinta ya warware saman filon, hakan sai ya ƙara mata kyau kamar princess. Zuciyarsa ta buga da ƙarfi saboda yadda yake jin kamar son Farida yana ƙara ratsa kowane ɓangare na jikinsa kullum. A hankali ya zura hannunsa ya janyo wayarsa da ke ajiye a kan bedside drawer, ya kunna haske ya kawo. 12:22 agogon bangon wayar ta nuna masa. Sai ya ɗan ɗora hannunsa a saman kuncinta yana shafa ta a hankali. A cikin husky whisky voice ya kira sunanta cikin natsuwa, "Love." Ta yi ƙaramin motsi tana ɗan buɗe idonta da ƙyar. Muryarta cikin sleepy tone mai daɗi ta ce, "Hmm, what is it?" Ya saki ɗan murmushi mai ɗauke da sha'awa. "It is past one, ki tashi haka nan." Bata amsa ba sai ƙara rufe idanuwanta da ta yi. "Love." Ya sake kiranta cikin irin waccan muryar. Wannan karon bata basa amsa ba sai ɗan buɗe idonta da ta yi ta kalle sa. "Ko kin san kina da kyau?" "Ka sha faɗa min," ta ce cikin muryar bacci. "To kin san you are so sweet?" "Shi ma kana faɗa min." "To kin san bana gajiya da kallon ki?" Wannan karon turo baki ta yi kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Please love, ka bar ni barci." "No love, ya kamata mu tashi haka. Afrin na jiran mu." Ta ɗan yi shiru ba tare da ta amsa shi ba. "I was thinking, let's go to Great Hajiya today. I want us to spend some time with her." Ya faɗa abin da tun daren jiya yake tunani. Ta lumshe ido tana sake kwanciya jikin filo kamar tana son komawa barci. A hankali ta ce, "But love, ka san yau Saturday ne, na yi appointment da salon." "So sai mu je ki gaishe ta, in ya so sai ki wuce salon ɗin ko? Har fa da gyaran jiki and hair nake so, please ka je kawai." "Afrin fa?" "Ita ma za mu je tare." Ya tsaya na ɗan lokaci yana kallon ta kamar yana nazarin amsar da ta bashi, amma maimakon ya nuna damuwa sai murmushin soyayya ya sake bayyana a fuskarsa. Bai ce uffam ba sai kawai ya jawo ta jikinsa ya rungume ta sosai yana shaƙar ƙamshin jikinta. "Alright then," ya ce cikin low romantic whisper. "If I can't take you to my mom, I will take you somewhere else, our bathroom, together." Ta buɗe idonta gaba ɗaya wannan karon tana kallon sa da murmushi mai taushi. "Haba love ka." Kafin ta ƙarasa ya yi mata kiss a goshinta sannan a leɓenta cikin natsuwa. Wannan ya sa ta yi ƙaramar dariya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya tashi daga gadon ya jawo hannunta duk da ƙoƙarin ƙin tashin da ta yi saboda barcin da yake idonta, sai da ya ɗaga ta yana dariya. "Come on baby, shower time with me." Suka shige bathroom ɗin tare ya haɗa musu ruwan zafi. Sautin ruwa da dariyoyinsu suka gauraye toilet ɗin. Hannu cikin hannu suke wanke junansu cikin annashuwa suna ƙara tabbatar da soyayyar da ke tsakaninsu. Bayan sun gama suka fito cikin towel masu laushi da tsafta sannan suka shiga shiryawa a tare. Masu saurare, ku kasance tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai anjima.